Domin ana nan ana ta sassaƙe ta ƙarƙashin ƙasa, ana zaizaye shi, ana ƙoƙarin a makure shi. In an tafi akan wannan tsarin, nan gaba sai an daina koyar da larabci gaba ɗaya a cikin tsarin mulkin ƙasa ma gaba ɗaya. Sai an nemi ina makarantar da ake koyar da harshen larabci, sai an nemi an rasa. Domin yanzu an kama hanya gadan-gadan, duk sanda mutum ya taso, turanci, boko boko za a tafi. Sai a ce ma a can makarantun wasu wato maddoji na larabci an mai da su, ko in kana buƙata ka yi, in baka so ka ba su. To daga nan kuma dama an riga an gama goge wa mutane san wannan harshe. Amma larabci shine yare mafi fasaha a duniya. Larabci shine mafi daɗin yare, duk yaren duniya bai kai daɗin larabci ba. Ya kowane yare ne, domin da shi shugaban talikai yake magana. Da shi yake magana. Shine yaren manzan Allah. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana daga manufofinsa a cikin da'awa da idin gayi ƙoƙarin yadda za a kafa harshen larabci a ƙasa, a duniya ma gaba ɗaya. Al'umman musulmi su ƙwarance wajen koyon larabci. Yanzu ta yaya turanci zai iya muƙabala da larabci? Ba hanya, ba hanya. Saboda me? Saboda wannan saƙon Allah ne a cikinsa. Ka duba nan, ba muna karantawa ba, an samu balarabe wanda ana kurun ana karatu, wani yana karatu ya ce fallan mastai asu minhu khalasu najiya. Sai aka ga balaraban ƙauyen nan ba musulmi ba komai ba, yayi sujada. Ya aka kai sujada? Yace wannan larabcin ne wa sujada, wannan larabcin da Allah ya ce fallan mastai asu minhu khalasu najiya. Yace ba yadda za yi dan adam dan kaifin fasaharsa ya iya shirya wannan jimlar nan ta larabcin. To ka koma zantukan sayyidul wujudi, akwai kalmomin da duk duniya ba taba jin su ba sai a bakin annabi. Ya shugaban larabawa kenan. Yasa zaka ji ana cewa annabiyul arabiyyu, wannan balarabe kenan. To waɗanda suke kewaye da shi larabawa ne, irin su sayyidina Ali ne, irin su sayyidina Abubakar, irin su sayyidina Umaru, irin su sayyidina Usman. Waɗannan ƙanƙararrun larabawa ne malam. To idan ya faɗi magana irin zantuka na hadisai na da suke ake ganin kaman akwai iskali a cikinsu, to su larabawa ne ƙwararru, sun san asirin larabci. Yadda kuma za a fahimci haka shine, yanzu kaman munan a cikin yaren Hausa akwai abubuwan da in dai ba a cikin Hausan nan aka haife ka ba, bilalazi ko kayi dakta sau 100 a cikin ta, akwai abin da ba za ka gane ba in dai kai ba bahaushen ba ne. Domin akwai wani inji na sirrin wannan yaren da Allah yake banci ma'abota yaren da shi. Amma in ba a ciki kake ba, to ka yi haƙuri, za dai ka iya abin da ka iya. To ballantana larabci? Eh, balle larabci wanda yake shine yaren annabi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk yayi wa idan yayi magana masu sauraron su su ne wayannan larabawan kankararru irin su sayyidina Ali. Kaga sayyidina Ali akwai hikimomin sa da ainihin wato maganganun sa da irin ainihin abiyat nasa wanda kan ka samu gwani wanda ya iya larabci a duniya irinsa ka bincika. To irinsu ne suke jin maganar annabi, sai ka ji sun fahimta, sun gane ina aka sa gaba. To shine a nan alƙali iya ce, to bayan nan sun maja a mangalabat alaihil ujumatu, sai ga baibayi suna ta shigowa addinin musulunci. Sai turawa sai su zo, sai mutanen Spain sai su zo, Sai mutanen Andalus sai su zo, sai mutanen ainihin wato nan yammacin duniya sai a je a musulunta, ana ta shiga addini. To kuma su ba 'yan cikin yaren ba ne, saboda haka daga nan yare sai so mu samun mushkila. Yanzu ka duba ka ga hatta yarenmu na Hausa, shigowar ajanibu cikinsa da yawa, yanzu duk ba an karera ya shi ba? Eh, ya shiga cikin wani hali. To shine alƙali ya ce sai ga waɗanda ajamanci ya rinjaya a gare su, rashin gane ilimi ya shige su. To sai ya zama
فلا يكاد يفهم من مقاصد العرب إلا نصها وصريحها.
ba abin da za su fahimta daga manufofin zancen Larabawa illa nassaha, sai nassi, sai abin da yake ya fito ƙarara. Amma abin da bai fito ƙarara ba, ina za a gane? Wasarihaha, da kuma abin da yake mabayyani ya fito fili, to shine za a iya fahimta. Amma in ba haka ba, ba sa ganewa. To abin kuma ya nisa ya nisa har ya kawo yau kuma lokacin kuma da ake ganin ma abin ya yi rauni. To
ولا يتحقق إشاراتها إلى غرض الإيجاز ووحيها.
baya iya tabbatar da isharu na larabci zuwa manufar ijazi da kuma ainihin nuni a cikin larabcin.
وتبليغها وتلويحها.
Da kuma tabliginta, shine isarwarta da ma'anoni, da kuma nuninta izuwa abin da ike ga abin da ake nufi ga kuma abin da yaren ya faɗa. Yanzu alal misali, kaga ai a larabci ne zaka samu ga ainihin kalmomi da suka zo a cikin lafazi, ga kuma ainihin ma'anar da za a fassara da ita. Wannan sai a larabci ake samun haka. Yanzu alal misali, Ubangiji maɗaukakin sarki kaga a cikin Alƙur'ani yana cewa ko fadarabna ala azanihim fil kahfi sinina adada. Ko? To wannan ayar darabna ala azanihim, in an ce fassara nan gurin, yanzu kaga wani sai in ba ya san hakikanin zancen larabci ba, sai ya dawo yana bayanin an yi wani kaza a cikin kunnensu, ko muka yi bugu a jikin kunnensu. Ai a cikin tsarin kalmomin abin da aka faɗa kenan. Amma tun da Allah ya ce darabna ala azanihim, ma'anarsa kawai sai muka sa musu bacci. Ya muka sa musu bacci, suka kama bacci. To kaga wanda yake shi ainihin ɗan cikin yaren ne, shi ba ruwansa da sai an mu wannan bayanin, ya san me ake nufi. To.
فتفرقوا في تاويلها أو حملها على.